Yanzu mu matsalar mu a arewa shine motar Rarara. Ana magana akan makoman al'umma, ana magana akan rayuwan al'umma, ana magana akan halin da ake ciki na rashin tsaro, ana magana akan kuncin rayuwa. Mun yi magana fa akan halin da ake ciki. Ƙididdiga ya nuna kaso 70 da wani abu cikin 100 na 'yan arewa sun faɗi jarabawan JAMB. Kuma ana maganan cewa JAMB ɗin nan akwai question kusan guda 10 da al'umma suka rasa a cikin jarabawan da suka gabatar mafi yawa. Kuma 'yan kudancin ƙasar nan sun tashi tsaye, sun je shugabanninsu, manyansu, masu faɗa a cikinsu sun jagoranci al'ummansu akan a canza musu wannan jarabawa. Yanzu maganan da ake yi, akwai guraren da an canza, akwai guraren da za a canza, amma mu nan arewa shiru kake jin maganar. Maimakon shugabanninmu na siyasa, sanatocinmu, 'yan majalisunmu, sarakunanmu, malamanmu su mai da hankali su fito su yi magana akan wannan matsalar, shiru kake ji. Wai abin da zai baka takaici ya baka damuwa, tunda mu 'yan arewa mafi yawa ba mu san abin da yake mana ciwo ba, wai abin da mutanenmu suke tattaunawa a kai wai shine motar Rarara. Yanzu dan Allah dan Annabi, in dai ba 'yan arewa suna da matsala ba, suna da damuwa, ba su san abin da yake musu ciwo ba, yanzu mu matsalan mu a arewa shine motar Rarara. Ana magana akan makoman al'umma, ana magana akan rayuwan al'umma, ana magana akan halin da ake ciki na rashin tsaro, ana magana akan kuncin rayuwa. Wai saboda tsaba rashin lissafi da tsaba rashin ganewa da tsaba rashin sanin ciwon kai, wai mu 'yan arewa abin da muke magana a kai wai shine motar Rarara. Yanzu haka maganar jaraba wannan za ta wuce a banza a hofi, an canza ma 'yan kudu, mu 'yan nan arewa muna nan mun yi shiru. A haka maganan zai tafi, ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san abin da yake damunmu ba, ba mu san 'yancinmu ba, ba mu san me ya kamata mu tashi mu yi fada mu yi magana a kai ba. To irin wannan abin takaici, irin wannan abin damuwa yana da yawa.